بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna wa Allah maɗaukin sarki godiya, mai komi mai kowa, mai ƙaddarawa lokacin da ya so, mai sa ya ba mai hanawa, mai baka ba mai amsa gare ka, wanda in bai baka ba mai baka. Allah abin da ya ƙaddara shi ka zarta, ba wanda ya iya tura hukuncin Allah. Duk ginin da Allah ya ba mai iya ture shi. Allah mu ne ma godiya da kan raya mu ka kawo mu yau muka zo a cikin wannan tawaga wadda shugaban majalisar malamai ta ƙasa a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir ya jagoranto wannan tawaga domin yi saƙon Allah. Muna roƙon Allah shi rahama ga mu'assisin wannan ƙungiya a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Allah ya ji kan malaminsa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi. Allah shi ji kan malaman jihadi na wannan ƙasa Sheikh Usman bin Fodio da ƙanansa Sheikh Abdullahi da 'ya'yansu da yayunsu da abokan aikinsu. Allah muna roƙonka, Allah ka yi jagora ga shugaban majalisar malamai ta ƙasa, ka aza dugadugansa inda magabata sun ka ɗauke nasu. Allah ka yi taimako da shiya da majalisarsa gaba ɗaya, kowane mataki. Majalisar malamai, gudanarwa, agaji, tun daga ƙasa har jihohi har local government har rassa. Allah muna roƙonka, wannan fafataka da aka yi ta addini, Allah muna roƙonka, Allah ka samu hira ta gidan aljanna. Allah ka samu wa junanmu barka barka. Maluma sun hau sun yi wa'azi, an kira mutane zuwa ga gyara halaye da gyara ayyuka da ci gaba na yin aiki don Allah. Babu shakka kuma an yi wa'azi da yaruka daban-daban. Wannan tarihi na ke maimaita kansa. Mujaddadi Shehu Usman bin Fodio ya haka nan ya zauna. Maluma da Fulani da Hausawa da Tawarik duka ana haɗuwa wurinsa, kuma ana wa'azi da yare daban-daban. Wannan ya nuna wannan ƙungiya tana faɗa kuma tana aikatawa. Amma ba abin da ya kawo haka illa kyakkyawan jagoranci. Allah muna roƙonka, waɗannan jagorori namu Allah ya ƙara tusa musu hikima. Idan ka zo wani wuri irin wannan bai yiwuwa, domin mutane kaɗan sun tabbata kansu. Kuma Alƙur'ani mai girma da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam suna kira ga cewa idan malami ya karanta ya ce a aiki, to shi shi ɗabbaka. To ga aikin ana ɗabbaƙawa. Don haka Allah maɗaukakin sarki har ya yi zargi ga masu imani, wai don me za ku faɗar abin da ba ku aikatawa? Don haka ana son ka faɗa kuma ka aikata. Allah yake cewa:
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون؟ كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Allah maɗaukin sarki ya ce, ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, shin wai lima taquluna ma la taf'alun, don me kuke farfaɗa abin da ba ku a aikatawa? Kabura makatan inda Allah, zargi ya girma wurin Allah zuwa ga mai faɗar abin da bai aikatawa. A nan idan ka dubi wani littafi na Muhammadu Bello, sarkin musulmi Muhammadu Bello, Jala'i Sudur, yake cewa ɗaya daga cikin manyan maluma yana faɗa dalilin wannan aya: idan ka yi niyyar kai ka san abin da a gwargwadon daraja wurin Allah, to ka duba, shin ka umurtu da abin da Allah ya umurni? Shin ka hannu da abin da Allah ya hana? Domin idan mutum ya umurtu da abin da Allah ya umurce shi ya yi, idan mutum ya bar abin da Allah ya hane shi, to nan na Allah zai ambace cikin jama'a waɗanda suka yi jama'a da yake cikinsu. Har ya kawo ayar da Allah ke cewa waskuruni azkurkum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Ku ambace ni, ku tuna ni, ku ga girmana, in saka muku. A nan idan mutum ya yi abin da Allah ya umurtai, idan mutum ya bar abin da Allah ya hane shi, to Allah zai ambate cikin mala'ul a'ala, halitta ta Ubangiji maɗaukakiya. Idan mutum ya samu kai ne Allah ya ambace shi nan, to shi ya ƙare, ya gama shiga aljanna. Allah ka ba mu aljanna. Amma ku gode mini, kada ku kahirce min. A nan kuwa Allah godiya, kuwa Allah butulci. Saboda haka ashe kenan a nan ɗan adam, abin da ya kasance naka, duk lokacin da kake son ka san daraja Allah da girman Allah, to ka dubi umarnin Allah. Shin abin da Allah ya ce kai kayi? Ka duba abin da Allah ya hane ka, ka hannu? Idan baka hannu ba, to kaiwa akwai saura. Abinda Allah ke umarni ka daban, abinda kake aikatawa daban. Abinda Allah ka hane ka daban, abinda kuma kake hannuwa da shi daban. A'a, tawaddu sadiqi summa tazumu annani sadiquka. Yaushe za ka so wanda yake maƙiyina? Tawaddu aduwi summa tazamu annani sadiquka. Laysa nauku anta biga'ibi. Idan Allah ya ce ka ƙiwa ne, to wajibinka na ka ƙi shi. In Allah ya ce ka sowa ne, wajibinka na ka so shi. Idan baka yi haka ba, to kai fa baka cikin zuri na masoya Allah,
baka cikin zuri
na waɗanda sun ka kyamaci abin da Allah ce a kyamata. Ya ayyuhal lazina amanu lima taquluna ma la taf'alun? Kabura maqatan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Saboda haka ashe kenan anan wa'azi yana amfani ga wanda ya siffantu da sifa irin wadda Alƙur'ani ya siffantar da shi da ita. Allah ka yi muna gudunmuwa. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam yake cewa wanda wa aka hana ga abu bai hannu ba, wanda waye ilimi bai aiki da shi ba, amma ya karantar da wani ya aiki da shi, ya ce misalin sa kamar mace ce Wadda a tasifantu da jin tsoron Allah, amma sai ta yi zina ɓoye, ba wanda ya sani. Ana nan tana cikin sitira, sai ga ciki ya bayyana. To haka yake wanda yake gashi alhali ya san abin da a gaskiya, ilimi ya yi aiki ce kiya, to bai gane shi ma asirinsa zai tonu sai alkiyama ta tsaya. Allah ka yi mana gudunmuwa ka samu gane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.